Shugaban ƙungiyar 'yan gwangwan reshen Epe Idimu, Abdulmumini Ilyasu Tambuwal, ya yi kira ga matasa su rungumi sana'a tare da neman ilimin addini da na boko. Shugaban ya bayyana hakan a lokacin da muke tattaunawa da shi bayan tabbatar masa da shugabancin ƙungiyar. Ga dai yadda tattaunawar tamu ta kasance.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdulmumin Ilyasu Tambuwal.
To ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihinka.
To, ni ainihin mutum an haife ni a Kano, Brigade Tudun Murtala. Na girma a Kano, na yi wayo a Kano. Karatu na yi firamare, na yi Tudun Murtala Primary School a Kano. Daga nan na tafi Government Secondary School Commercial Kano. To, a taƙaice ina ga shi ne level ɗin karatun da na yi secondary school, wanda daga nan gwagwarmaya ta fara.
To ranka daɗe, aka samu kanka a sana'ar gwangwan?
To, a lokuta da baya, ina ga tun kimanin 2005, lokacin ma da ƙuruciya. Gwangwan ba a nan muka fara ta ba, tun daga ƙuruciya da yake rayuwa, za mu iya cewa mutuwa ta mana yankan ƙwauna. Tun da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗauki ran mahaifinmu, tun daga nan wasu al'amura na duniya, kawo karatu da sauransu ya tsaya. Hakan ya sa akwai wani kawuna, ma'ana ƙanin babata, yana zuwa nan Lagos. To, a lokacin da na faɗi qualify a gama secondary commercial school, sai kakana ya bani shawara. A lokacin idan ka faɗi a qualifying akwai kuɗi da ake biya 5,000. To zan iya cewa wannan 5,000 ɗin kusan ita ce maƙasudin ƙaddara ta zuwa Lagos. Akwai ƙanin babata yana zuwa, yana komawa, in ya zo yana komawa da abun alkhairi. Lokacin da ƙuruciya a tare da mu, zai zo mana da abubuwa na more rayuwa da sauransu, tun da kan sutura da abubuwa. Hakan yana ba mu sha'awa sosai. To a daidai lokacin da nake neman wannan kuɗi 5,000 na qualifying, sai kakana ya bani shawara, to in bi shi wannan ƙanin mahaifiyar tawa ya zo. Alabashi in yi ko kwana 20 ne ko kuma wata ɗaya, na samu wannan kuɗin sai in zo in biya. To wallahi daga nan, daga dai wannan zuwan na wata ɗaya ko kwana 20, ban koma ba sai da na yi wata 8. Na koma gida tsawon wata 8, na samu kakana, a'a ya haka. Kuma dama dai kafin na koma muna ɗan waya da shi lokacin tun waya sai wane da wane. Ba zan taɓa mantawa ba, a cikin abokananmu, yayanmu ne ma da ya girme mu. To ka san abokanta ba sai wanda ka girma ko ya girme ka ba. In ra'ayi da hali ya zo ɗaya ana iya yin ta, in dai mutum yana da hankali. To a lokacin in na kira waya, shi yake zuwa ya ba wannan kakan nawa ya ji ya muke da sauransu. To tun da na koma gida, Allah bai sa karatun nan an ci gaba da shi ba, na ƙara dawowa Lagos. Haka dai kuma dama akwai nauyi na iyaye da yara. Haka muke ta gwagwarmaya faɗi tashi da duk abin da Allah ya sa za mu iya, mun yi iya ƙoƙarinmu. To bacin wannan da na ci gaba da zuwa sai ta kai ta kawo, ba ma in je in dawo ba, in na je ɗin ina tahowa da wasu, in na je ina tahowa da wasu. To da na zo ina aikin leburanci, sannan ban daɗe ina aikin leburancin ba, wasu daga cikin manya-manyan oganni da muka yi su a da, wanda wasu daga ciki yanzu suna nan. Ba zan taɓa manta ba, akwai mai gidana na farko, shine Jamilu Oka. Shi ya yaba da hankalina da ƙwazona ya ɗauke ni a matsayin yaronsa.
Mun yi zama na amana da shi, na kara da mutunci da alkunya, wanda har Allah ya kawo rabuwanmu, ni ma na samu kaina a wannan matsayi wanda har yanzu gashi muna ta gwagwarmaya.
To, an kwashe kamar shekara nawa ana wannan sana'a?
Eh, gaskiya wannan sana'a mun shige ta tun 2005. Kaga yanzu aƙalla za mu sami shekara 19 a cikinta. A wancan lokutan da daɗewa, yanayin salon sana'ar tamu na da da na yanzu akwai bambanci. Tunda
Menene bambancin?
Bambanci shine yayin da muka taso tare da masu gidanmu, duk irin wannan abun na ƙungiya da sauransu babu. To kaga yanzu kuma an wayi gari akwai canje-canje da tsare-tsare ya zo na ƙungiya da shugabanci. Da har ga Allah babu shugabanci. To yanzu kuma akwai shugabanci. To kaga ko ta nan alhamdulillah mu iya cewa an yi nasara.
To, cikin shekaru 19 da kai a wannan sana'a, a matsayinka na yanzu shugaba, to wani tabbaci za ka bai wa jama'a na masu sana'a gwangwan wanda yake baƙin fentin da ake shafa ma sana'ar taku, wanda ke kuma sana'a ce da ke samarwa ɗumbin matasa ayyukan yi?
Gaskiya ne wannan. Akwai ƙalubale a tattare da sana'armu, wanda hakan ne ya sa ya jawo dubunnan al'umma shigowa cikin wannan ƙungiya don mu taru mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan ƙalubale da yake cikinta. Babu shakka a kai shi sosai. Don kamar yadda na gaya maka, wayancan lokutan da muka yi da masu gidajenmu babu shugabanci. Za ka ga lokacin ko abu ne ya zo na cuta, sai dai a cuce ka kuma babu yadda za ka yi. To amma yanzu akwai shugabanci mai kyau, akwai tsare-tsare. Duk abun da ya faru na gaskiya da rashin gaskiya ana bin shi ɗaya bayan ɗaya don a gane ina aka dosa.
To a ƙarshe menene kiranka ga matasa?
To, kirana ga matasa shine zan ba su shawara ɗaya, biyu zuwa uku. Na farko, matasa mu dage da neman ilimi, shine na farko. Na biyu, mu riƙe sana'a, mu dage da sana'a. Don sana'a ita ce komai yanzu a rayuwa. Sai shawara ta uku, mu guji shaye-shaye da biyo gurɓatattun 'yan siyasa.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Legas a Najeriya.